Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Germany ta lashe gasar zakarun Turai bayan da ta lallasa Arsenal a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Arsenal ce dai ta fara zira PSG ɗin ƙwallo a raga a minti na farko da take wasan. Sai dai daga bisani PSG ɗin suka farke bayan da suka samu bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Gabriel ɗan wasan Arsenal ne dai ya ɓarawa da ita Arsenal ɗin bugun, wanda hakan ya baiwa PSG ɗin samun damar ɗaukar kofi. Ƙungiyar likitoci ta duniya ta Médecins Sans Frontières ta yi gargaɗin cewa Ebola na yaɗuwa a Congo a wani yanayi mai matuƙar tayar da hankali. Mataimakin daraktar ƙungiyar Alan Gonzalez ya ce ba a taɓa samun cutar da ta ɓarke ba ta kuma yaɗu cikin ƙanƙanin lokaci ba kamar ita.
The UN's top health official went to see for himself the challenge of.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban hukumar lafiya ta duniya wato WHO ya je Congo ne domin ya gane wa idonsa yadda ake yaƙi da cutar. Inda wajen da ya fara tsayawa shine ɗakin gwaje-gwaje da aka sauya wa matsugunai zuwa Buniya don hanzarta samun sakamakon gwaje-gwaje a kan lokaci. Akwai fiye da mutum 1,000 da ake zargin sun kamu da cutar tun bayan barkewarta a makonni 2 da suka gabata, yayin da kuma mutum sama da 240 ne suka mutu. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin lafiya a Brazil sun ce an samu wani da ake zargi da kamuwa da cutar Ebola a ƙasar. Hukumomi dai sun ce an sami wani mutum da bai wuce shekaru 30 ba da ya koma ƙasar daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, amma yanzu an killace shi a wani asibiti da ke Sao Paulo. Inda idan har aka tabbatar da hakan, wannan shine karan farko da aka samu bullar Ebola a wajen Afirka tun bayan barkewarta. Masana a Kenya na amfani da gwajin ƙwayar halitta don na ɗan adam don tantance gawar ɗalibai da gobara ta ritsa da su a wata makarantar kwana ta mata a ƙasar. Ɗalibai 16 ne dai suka mutu sakamakon gobarar. Garokin ɗaliban dai sun yi matuƙar ƙonewa da har ta kai ga iyayensu suka gaza gane su. Kawo yanzu dai an kama ɗalibai ko ɗaliban makarantar takwas da ake zargin su da cinna wutar. Lebanon ta ce sojojinta biyu sun samu raunuka sakamakon wani hari da ta ce an kai da jirgi mara matuki mallakin Isra'ilan a kudancin birnin Eba. Isra'ila dai ta sake ci gaba da kai hare-hare wurare daban-daban a kudancin Lebanon bayan da ta umarci al'umma mazauna wasu ƙauyuka bakwai da su bar gidajensu.
The military says it's preparing for increased Hezbollah rocket fire as its troops.
Wakilin BBC ya ce sojojin Isra'ila sun ce suna sa ran Hezbollah za ta iya harbo makaman roka yayin da dakarunsu suke ko suke sake nausawa kudancin Lebanon, yayin da jiragen sojojin Isra'ilan ke ci gaba da kai hare-hare zuwa kudanci da gabashin Lebanon ɗin. Sai dai gwamnatocin Isra'ila da Lebanon sun sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakiyar watan Afrilu, sai dai har yanzu ba a kai ga cika yarjejeniyar ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Za mu shiga cikin rahotannin namu, inda kuma za mu fara da filin amsoshin takardunku.
Assalamu alaikum. Aisha Ali Jafar ce ke muku sallama a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan mako daga sashen Hausa na BBC. Ko ta fito ne daga Aminu Adamu Malam Madori daga jihar Jigawa, wanda ke son a bashi takaitaccen tarihin tsohon Firaministan Senegal Usman Sonko da gwagwarmayarsa ta siyasa. To, domin amsa maka wannan tambayar na gayyato abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi.
To Aisha, shi dai Usman Sonko ɗan siyasa ne na ƙasar Senegal mai shekara 51. An haife shi ne a ranar 15 ga watan Yulin 1974 a birnin Thiès, kuma ya yi karatu ne a jami'ar Gaston Berger da ke birnin St. Louis a ƙasar. Korarsa da aka yi daga gwamnati a matsayin babban ma'aikacin haraji da Macky Sall, wato shugaban ƙasar na baya kenan, ya yi a shekarar 2016. Wannan ne ya sa taurariyarsa ta fara haskawa sosai.
To Haruna shine kuma wanda ya kafa jam'iyyar Patriots of Africa of Senegal for Work, Ethics and Fraternity wato PASTEF a shekarar 2014. Sannan an zaɓe shi a majalisar wakilai ta ƙasar daga 2017 zuwa 2022, sannan ya zama magajin garin Ziguinchor daga 2022 zuwa 2024. To a yunkurinsa na farko na takarar shugabancin ƙasa a 2019 ya zo na uku da kashi 15 cikin 100. To sai dai bayan nan a watan Fabrairun 2021 aka zarge shi da yin fyaɗe da kuma yin barazanar kisa da bindiga kan wata ma'aikaciyar gidan yin tausa.
To da ya gano alamun cewa gwamnati na ƙulla masa maƙarƙashiya don hana shi tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2024, sai ya bijire ya hana a kama shi, ya kuma yi kira ga magoya bayansa da su masu bijire. Lamarin da ya sa kama shi da aka yi a ranar 3 ga watan Maris 2021 ya haifar da gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 14. A ranar 1 ga watan Yunin 2023 aka wanke shi daga zargin fyaɗe da barazanar kisa. Sai dai an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari saboda tunzurawa da kuma ingiza matasa.
To bayan haka kuma sai gwamnati ta samu wani hukunci na daban daga kotun koli a ranar 4 ga watan Janairun 2024 kan hukuncin ɗaurin watanni 6 da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke masa a watan Mayun 2023 saboda ɓata sunan ministan yawon buɗe ido na lokacin Mambanya. Wannan hukunci ya kawo cikas ga takararsa ta shugaban ƙasa. To sai dai Usman Sonko, wanda ya yi hasashen faruwar lamarin, ya yi kira ga magoya bayansa da su goyi bayan takarar Basiru Diomaye Faye ta faifan bidiyo da aka naɗa kafin kama shi.
To da alamu suka bayyana cewa jam'iyyarsa za ta yi nasara, sai aka sako shi a ranar 15 ga watan Maris ɗin 2024 a tsakiyar gangamin yaƙin neman zaɓe. Yayin da ya rage kimanin kwanaki 10 kacal a gudanar da zaɓen, Usman Sonko ya gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin gaggawa wanda kuma ya yi tasiri. Inda sakamakon haka Basiru Diomaye Faye ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Senegal a ranar 24 ga watan Maris na 2024, yayin da shi kuma Sonko aka naɗa shi a matsayin Prime Minister a ranar 2 ga watan Afrilun 2024. To amma a makon da ya gabata ne, Aisha, shugaba Basiru Diomaye Faye ya kori Usman Sonko daga mukaminsa na Prime Minister, wani abin da ya bai wa kowa mamaki. Sai dai kwanaki 4 bayan haka, 'yan majalisar dokokin ƙasar suka zaɓe shi a matsayin kakakin majalisar.
To a gaishe ka Haruna Ibrahim Kakangi. Tambayar mu ta gaba kuma ta fito ne daga Sani Adamu Kafuromi daga karamar hukumar Gamawa ta jihar Bauchi, wanda ke son a bashi tarihin mawaƙiyar nan Aisha Fallatiya. To abokin aiki na Ahmad Kabo Idris ya tuntuɓi Dr. Ibrahim Sheme, marubuci kuma ɗan jarida a Najeriya.
Aisha Fallatiya cikakken sunanta Aisha Musa Ahmad Yahaya. Fitacciyar mawaƙiya ce da aka yi a ƙasar Sudan, mawaƙiyar harshen Hausa da kuma Larabci. Kuma an haife ta a can ƙasar Sudan a shekarar 1922 kuma ta rayu har zuwa 1974. An haife ta a garin da ake kira Kasala a ƙasar Sudan. Iyayenta asalinsu Sakkwatawa ne da suka tashi daga Najeriya ta wancan lokaci suka ratsa suka tafi suka yi aikin haji. Da suka dawo shine sai suka zauna a wannan gari na Kasala. An mata aure ne da gaugawa da yake mahaifinta ya lura da cewar da tana 'yar makaranta tana son waƙoƙi, tana yawan waƙe-waƙe, har ana gayyatar ta a gidajen biki tana waƙa.